Ina jin na taɓa faɗa, wanda ya je wa Allah shekaru da yawa, ya yi aikin haji da yawa, ya yi azumi na shekaru da yawa, ya yi zakka na shekaru da yawa, ya yi kaza na shekaru da yawa. Allah ya ce wallahi ƙwaya ɗaya ban karɓa ba. Gaba ɗaya ya riga ya hargitse, ya ƙaddara ma cewa ɗan wuta ne shi. Sai Ubangiji ya ce da shi, sauraron da yake kawai Ubangiji ya ce da shi, ai a zo a tafi, a tafi wuta. Sai Ubangiji ya ce da shi, ka tuna rana kaza ko lokaci kaza da ka sa tawada, ka tsoma alƙalami cikin tawada, wani ƙuda ya zo ya hau, ka tsaya cak saboda tausaya mar, kana tunanin ko ƙishirwa yake ji, ka tsaya sai da ya gama, to ita na kalla ne ma rahama. Duk wani abu na alkhairi in dai kana da damar da za ka yi, komai ƙanƙantarta, kar ka tsallake wannan, ka yi ƙoƙari ka yi, ta iya yiwa a nan rahamar take. An ji da yawa mutane abin da suke kallo jinjimewan abu, ko mutum ya tsakar dare ya zauna tun bayan sallar isha yana ta ambatan Allah har gari ya waye, shi gani yake yayi wa Allah wani abu. Me kai? A nan a sama da annabi ya je Isra'i, akwai wanda mala'ikun da suke jere abin da suke cewa subhanallah, subhanallah, subhan, tun da Allah ya halice su kuma har yanzu ba su daina ba. Shi Ubangiji sai kayi ka gama abun,